Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya, abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa masu sauraronmu da kallonmu tare da bibiyar darussan wannan makaranta mai albarka ta Abu Yasir Institute a duk inda kuke a faɗin duniya, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kuma haɗuwa a ci gaba da darasinmu na ilimin fiƙihu a ƙarƙashin wannan makaranta mai albarka. Kamar yadda masu bibiyarmu suka sani cewa a wancan darasin mun yi bayani akan hukuncin koyar ilimin fiƙihu, wanda mun fita da cewa ilimin fiƙihu akwai wanda yake fardu ain, akwai kuma wanda yake fardu kifaya. Fardu ain ɗin ma an kakkasa shi, akwai wanda yake wajibi ne kowa da kowa tashin farko ya koya, akwai kuma wanda yake idan mutum ba kowa da kowa ba, wasu ne waɗanda suke da damar yin wannan abin ya zama wajibi su koya. Ma'ana idan ba su koya ba sun saba wa Allah maɗaukakin sarki. Sannan akwai kuma wanda yake idan abin ya faru ne za a zauna a fitar masa da hukunci. Wannan shine a taƙaice abin da ya gabata. Yau kuma kai tsaye, kamar yadda muka faɗa, wannan makaranta mai albarka ta sanya littafin da za a karanta ƙarƙashin wannan ilimi mai albarka, ilimin fiƙihu. Littafin shine yau za mu fara tattaunawa a kansa, at-ta'rifu bil kitab, ma'ana bayani akan, takaitaccen bayani akan shi littafin da kuma waye ya yi shi. Littafin da za mu karanta shine al-fiqhul muyassar fi daw'il kitabi was sunnah. Al-fiqhul muyassar fi daw'il kitabi was sunnah, wannan shine cikakken sunansa, ma'ana takaitaccen wannan shine littafin al-fiqhul muyassar fi daw'il kitabi was sunnah. Al-fiqhul muyassar fi daw'il kitabi was sunnah, wanda littafi ne da malamai suka haɗu suka yi. Malamai ne wanda suke ƙasar Saudi Arabia suka yi, manya-manyan malamai. Shi yasa za ka ga a bangon littafin an sa i'dad nukhbatun min ulama, ma'ana wasu zaɓaɓɓun malamai ne suka haɗu suka yi. Haka daga nan za ka gane cewa lallai littafin yana da matuƙar mahimmanci, saboda ba mutum ɗaya ne ya zauna ya rubuta ba, malamai ne suka haɗu da yawa suka rubuta. Wannan ya kawo iliminsa, wannan ya kawo tunaninsa, wannan ya kawo kaza, wannan ya ce eh haka ne kaza, eh a'a, aka haɗu aka yi shi. Kawo ko irin wannan littafin a ce manya-manya malamai da duniya ta yadda da su suka zauna suka yi, to lallai zai ba da fa'ida sosai. Shi sa suka kira shi da wancan wannan sunan alfiqhul muyassar, ma'ana fiqh wanda yake mai sauƙi, wanda aka tato shi daga cikin hasken Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na haka mun ji cewa malamai da yawa ne suka haɗu suka yi, kuma bayan sun yi aka kuma ba wasu malaman suka kuma dubawa, suka fito da shi littafi mai sauƙin karantawa, mai sauƙin fahimta, tare da me, tare da kuma cewa ya game dukkan abin da ake buƙata na ilimin fiƙihu. Domin kamar yadda su masu littafin za su kawo mana, ilimin fiƙihu a dunkule za ka iya kasa shi kaso biyu. Ɓangare na farko akwai ɓangaren ibadat, ɓangare na biyu akwai ɓangaren mu'amalat. Ma'ana abin da ake nufi da ibadat, mu'amalar ɗan adam da mahaliccinsa.
Kaga tsarki, sallah, azumi, zakka, aikin haji da sauransu, wannan tsakaninka ne da mahaliccinka. Mu'amalat kuma tsakanin mu'amalar ɗan adam tsakaninsa da me musulmi, tsakaninsa da 'yan uwansa musulmai da waɗanda ba musulmai ba ma, kama daga abin da ya shafi kasuwanci, abin da ya shafi cuta da take shiga tsakanin ɗan adam da ɗan adam, wannan ya cutar da wani, ya kashe shi ko ya ji masa ciwo, ya cire mai hannu, to ya za a yi, wani hukunci aka tanadar? Abin da ya shafi raba hukuncin alƙalanci, abin da ya shafi uqubar da za a yi, uqubat, abin da ya shafi rabon gado da sauransu. Kaga wannan alaƙa ce da take tsakanin ɗan adam da ɗan adam, shine al-mu'amalat. Wannan kuma alaƙa ce da take tsakanin ɗan adam da mahaliccinsa, shine al'ibadat. Don haka littafin duk ya haɗar da wannan. Sannan kuma littafi ne da me, littafi ne da suka yi ƙoƙari wajen bayyana abin da ijtihadinsu ya ba su cewa shi ne abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi a cikin Alƙur'ani, ko kuma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi a cikin hadisansa ingatattu. Sannan kuma littafin sun rarraba shi, ma'ana in suka ɗauka za su ce, misali, za su ce sun raba littafin, sun kasa shi kaso 12, ma'ana gida 12. Akwai kitabu ɓahara, sai ce ƙarƙashin kitabu ɓahara akwai abin da ya shafi hukunce-hukuncen ruwa, ruwan da za ka yi tsarkin da shi. Sannan akwai abin da ya shafi hukunce-hukuncen abin da za ka zuba ruwan ka yi tsarki da shi. Sannan abin da ya shafi biyan buƙata, ma'ana shiga ban ɗaki da ladabban biyan buƙata, abin da ya shafi asuwaki, abin da ya shafi ita kanta alwala, shafar huffi da shafar rawani, abin da ya shafi hukunce-hukuncen wanka, taimama. Kaga wannan tsari ne mai kyau. Sai kuma su shiga abin da ya shafi kitabu sala, shi ma sai su ce ƙarƙashinsa akwai babuka babuka kamar guda 15. Akwai tarifin sallah, falalatta, wajabcin sallah guda biyar na ɗan farko kenan. Sai kuma su yi bayani akan hukunce-hukuncen kiran sallah da iqama. Kaga an fara yi ma hukuncin sallah, sai kuma kiran sallah, tunda shi ake farawa, sai lokutan sallah, sai sharaɗan sallah da rukunanta da abin da suke ɓata ta da sunnoninta, sai abin da ya shafi sallah wadda take ba wajibi ba, sai abin da ya shafi idan kuma kai kuskure ya za ka yi ka gyara sallah nan, kaga sujudu sahwi kenan. Sai kuma abin da ya shafi salatul jama'a, abin da ya shafi hukunce-hukuncen limanci, abin da ya shafi sallar waɗanda suke da uzuri, mara lafiya ko matafiyi, wanda da yake da uzuri shari'a ta yarda, sallar juma'a, sai kuma abin da ya shafi sallar tsoro, sallar idi, abin da ya shafi sallar roƙon ruwa, abin da ya shafi sallar kisfewar wata da rana, abin da ya shafi sallar jana'iza da hukunce-hukuncen ta. Kaga sun game ma duk wani abu da ya kamata ka fara sani abin da ya shafi ɓangaren sallah. Sai su abin da ya shafi zakka, ita ma a yi ma gabatarwa akan zakka, a yi a gaya ma zakkar gold da azurfa, ma'ana zinare da azurfa, gold da silver, ya ake fitar da su, sannan kuma abubuwan da suke makwafinsu ko kuma ake haɗa su da shi, sannan zakkar abin da ƙasa take fitarwa, ma'ana amfanin gona, sannan zakkar dabbobi, sannan zakkar fidda kai, sannan suwa ake ma bawa zakkar, suwa ake bawa waccan zakkar, da kuma zakkar fidda kai ma suwa ake bawa. Kaga duk wani abu na zakka sun yi ma bayaninsa. Sannan kuma abin da ya shafi azumi, shi ma da a ɗauke shi muƙaddima ta azumi, sannan su wane ne wanda aka halarta musu su sha azumi da dalili na shari'a, sannan mustahabbai na azumi da kuma abin da aka karhanta, sannan ramuwa da azumi wanda yake ba na wajibi ba, sannan da abin da aka karhanta ko aka haramta wa mai azumi, sai kuma abin da ya shafi itikafi saboda yana da alaka da azumi. Kaga wannan bayani ne mai kyau. Sai kuma su zo abin da ya shafi aikin haji, ita ma a yi ma muƙaddima, a kama rukune-rukune da wajibai na aikin haji, abubuwan da ya zama wajibi ka ƙauracewa, da abin da ya shafi idan ka yi ga abubuwan da aka ce ka ƙauracewa, idan ka yi su ga abin da zai biyo baya, fidiya za ka yi. Sannan abin da ya shafi hadaya ta wanda ya yi tamattu'i da ƙirani, wanda insha Allah muka zo bayani da za su fito fili. Sai kuma sifar hajjin, sai wajen da aka halarta maka kai ziyara, sai kuma abin da ya shafi layya, tunda a lokacin aikin haji ake yin layya, sai kuma Tunda layya tana da kama da aƙiƙa wadda ake yanka wa yaro ranar 7 ga wata, idan bakwai ranar kwanansa 7, mana idan ya kai sati ɗaya ana yanka masa, ita ce aƙiƙa. Sai a yi ma bayanin saboda tana da alaƙa da layya. Sai a shiga abin da ya shafi jihadi, sharaɗansa na abin da yake cirewa mutum wajabcinsa, sannan hukunce-hukuncen fursunonin yaƙi da kuma ita kanta ganimar idan an samu ya za a yi da ita, sannan hukunce-hukuncen alhudina, ma'ana sulhu da shugaba zai yi da waɗanda suke ba musulmai ba, da kuma hukunce-hukuncen waɗanda suke ba musulmai wanda suke zaune a cikin garin musulmai, masu zaman amana kenan, a kafiran amana, da kuma waɗanda suka shigo yin kasuwanci, sannan kuma da bayar da jizya. Kaga wannan abin da ya shafi ibada duk sun taɓo ma abin da ya kamata ka sani. Sannan kuma sai su shigo abin da ya shafi mu'amala, shi ma irin rabe-raben da aka yi abin da ya shafi ibada, shi ma haka za a misali a ce ma albabul awwal albiyu, kasuwanci, sannan a zo a yi ma bayanin abin da ya shafi riba, sannan a zo abin da ya shafi bashi, sannan abin da ya shafi jingina, sannan abin da ya shafi wakilci, sannan abin da ya shafi lamunci, sannan abin da ya shafi kamfani, a sharika, mana ka haɗa kamfani kenan, ka haɗa kai da wani ku yi aiki, ko kuma ka bashi kuɗi ya ma aiki, ko kuma wani abin haka dai ya zama cewa kun yi tarayya a cikin tafiyar da wannan kasuwancin. Sannan abin da ya shafi ba da haya, sannan abin da ya shafi harka ta gona, muzara'a da musaƙa, sannan abin da ya shafi maƙotaka da kuma abin da ya shafi haƙƙin maƙotaka. Ma'ana idan ina da gida, idan zan siyar da gidan nan, kuma gashi ina da maƙoci wanda ƙofar mu ɗaya, idan na tashi yana da haƙƙin da zan ce ya zo ya sayi wannan gidan, shine ake kira shufa'a, inda bayanin ta zai zo. Sannan a si bayani akan ajiya, sannan abin da ya shafi ƙwace, abin da ya shafi sulhu, abin da ya shafi musabaka, da abin da ya shafi aro da ake bayarwa, sannan abin da ya shafi ka zo ka samu guri ba na kowa ba ne, fili ne daji, ka zo ka raya gurin ya rayu, shin zai zama naka ko ba zai zama naka ba. Sannan abin da ya shafi tsintuwa da shi wanda yake tsintuwar. To waɗannan a kusan taƙaice shine irin tsarin da malaman nan suka bi na wannan na tsara wannan littafin har izuwa suka zo abin da ya shafi Kitabul Qada wa Shahadat, kusan shine littafi na ƙarshe, babin qada, ma'ana abin da ya shafi alƙalanci, abin da ya shafi wannan warware saɓani da ake samu, da abin da ya shafi shaida da ake yi, da kuma sauran abin da suka yi da alaƙa. To kaga wannan abu ne da yake sun yi ma shi a tsare wanda za ka fahimce shi insha Allah, kuma da usulubi da kalmomi waɗanda suke masu sauƙi, da ibara, kalmomi wanda suke masu sauƙi za ka fahimce su, da rabe-rabe wanda daga wannan sai wannan, daga sallah, kiran sallah, sai iqama, sai kaza, sai kaza. Wannan shine tsarin wannan littafi, wanda littafi ne mai kyau, mai matuƙar mahimmanci da ya kamata musamman wanda zai fara wannan ilimi ya tsaya ya karance shi, ya fahimce shi. Sannan kuma bugu da ƙari, ba su taƙaita a iya wata mazhaba ba, a'a, sun yi ƙoƙarin ijtihadinsu a matsayinsu na manyan manyan malamai. Sun abinda malamai suka faɗa, inda saɓani sai su ga wanne ne suka ga a su tunaninsu, a iliminsu inda ya kai cewa wanne ne ya fi inganci da dalili na Alƙur'ani ko na sunnar Manzon sallama ko maganganun sahabbai ko ijma'i ko ijtihadi ko qiyasi da sauran dalilai da ake da su a cikin addinin Musulunci. To wannan shine a takaicen takaicewa wannan littafi wanda mun yi bayani. Littafi ne wanda yake manya-manyan malamai na ƙasar Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, na Kingdom of Saudi Arabia, ƙasar Saudiya, manya-manya malamai suka haɗu suka yi wannan littafin, suka sanya masa suna Alfiqhul Muyassar. Alfiqh Al-Muyassar, Al-Fiqh Al-Muyassar fi Daw'il Kitabi was Sunna. Dan haka musamman wanda suke bibiyar mu, yana da kyau su mallaki wannan littafin lokacin da za a wannan karanta, su ringa a bibiya, suna budawa, suna gani. Lokaci ya yi mana halinsa. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya, abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya.